Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 25.
Abdullahi Isa.
Madalla jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman karin labaran duniya na wannan lokaci. A yau Asabar ne ake so taron shugabannin ƙasashe ƙarƙashin ƙungiyar nan ta tarayyar Afirka, AU kenan, a birnin Accra na ƙasar Ghana. Za ku cewa shugaban Tunisia Kais Saied, wanda ke kan karagar mulki ta shekara ta 2019, ya bayyana takararsa a zaɓen ƙasar da ke tafe, yayin da kotun ƙolin Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke hukunci jiya Juma'a cewa mamayar da Isra'ila ta yi wa yankunan Falasɗinawa ya saɓa wa dokokin hukumar. Sai a gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da wannan labari: a yau Asabar ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tashi daga Abuja zuwa birnin Accra na ƙasar Ghana domin halartar taron koli na tsakiyar shekara na ƙungiyar tarayyar Afirka, wato AU. Shugaban na Najeriya, a matsayin sa na shugaban ƙungiyar ECOWAS da shugabannin ƙasashe da gwamnatoci, zai gabatar da jawabi a taron kan matsayin haɗewar yankin a sassa daban-daban na Afirka, inda zai bayyana nasarori da kuma ƙalubale da ake fuskanta a yammacin Afirka tun bayan taron ƙarshe na Nairobi wanda ya gudana a ƙasar ta Kenya a shekarar 2023. Babbar jami'ar ƙungiyar Gavi mai samar da magunguna da allurai, Sania Nishtar, ta ce nan da ba da daɗewa ba Najeriya za ta karɓi allurar rigakafin cutar kwalara da za ta taimaka wajen yaƙi da annobar da ke ci gaba da yaɗuwa a wannan ƙasa. Ta bakin uwar gida Nishtar, wannan gudunmuwa za ta taimakawa wajen yaƙar cutar. Gavi za ta yi aiki tare da takwarorinta da suka hada da UNICEF da kuma Hukumar Lafiya ta Duniya wajen amsa kiran da ministan lafiya na Najeriya Muhammad Pate ya yi ga masu hannu da shuni. Ministan ya jaddada cewa hukumomin ƙasar tare da gudunmuwar ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙetare za su ƙara ƙaimi wajen ganin jama'a sun yi aiki da umarnin jami'an kiwon lafiya a ƙoƙarin inganta ruwan sha da kuma tsabtace muhallinsu a kowane yanki. Yankuna kusan 36 ne yanzu haka inda aka bayyana cutar wannan, aka bayyana wannan yaduwar wannan cuta ko bullarta kenan, za su amfana da waɗannan allurai cikin gaugawa. Hukumomin Namibia a jiya Juma'a sun sanar da kin amincewa da tsawaita takardar shige da fice da aka sani da biza ga wani sarkin Uganda wanda ya je ƙasar domin karɓar magani. Matakin na Namibia na zuwa ne bayan da aka yi ta yaɗa jitar-jitar cewa an sace wannan basarake, lamarin da ya haifar da fargaba na yiwuwar afkawa ma'aikatan hukumar diplomasiyyar Namibia da kuma jefa rayuwarsu cikin haɗari. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Bugandan na inda wannan basarake ya fito ta ce an ba sarkin Buganda Ronald Muwenda Mutebi na biyu takardar biza ne watanni 3, sai dai wasu daga cikin magoya bayansa sun yi zargin cewa gwamnatocin Namibia da Uganda ne suka kulla makarkashiya na sace wannan sarki. Da kuma samun wannan labari ne magoya bayan sarkin suka sanar da shirya zanga-zanga a faɗin ƙasashe da Namibia ke da wakilci domin nema a sako Mutebi. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto a jiya Juma'a ya sanar da naɗa ministoci kusan 11, 'yan kwanaki bayan da ya sallami illahirin ministoci da ke aiki tare da shi biyo bayan zanga-zangar da ta yi sanadin mutuwar mutane a ƙasar ta Kenya. Ya bayyana cewa ya fara tsarin kafa sabuwar gwamnati da za su taimaka masa domin shugabanci da kuma aiwatar da sauye-sauye kamar yadda ya ɗau alkawali zuwa ga jama'an ƙasar. Shugaban Tunisia Saied Kais, wanda ke kan karagar mulki tun a shekara ta 2019 da kuma ke fuskantar zarge-zarge na keta hakkokin bil'adama, a jiya Juma'a ya bayyana aniyarsa ta sake tsaya takarar neman shugabancin ƙasar ta Tunisia a zaɓen ƙasar na ranar 6 ga watan Oktoba. Shugaban ƙasar Kais Saied, ƙwararre kuma masanin kundin tsarin mulki wanda aka zaɓa ta hanyar demokradiyya a watan Oktoba na shekara ta 2019, wanda da hawansa karagar mulki ya dafe dukkanin madafan iko, wanda kuma ɓangaren 'yan adawa ke danganta da juyin mulki bayan da ya kori firaministansa da kuma rusa majalisar dokokin wannan ƙasa ta Tunusiya.
RFI.
Labaran na zuwa muku kamar yadda aka jirganin sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A ƙasar China, ruwan sama daidai da bakin kwarya sun haddasa mutuwar mutane 11 bayan ruftawar wata gada da ke arewacin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Xinhua ya rawaito cewa ma'aikatar hulɗa da jama'a ta lardin Zangci ta bayar da bayanai da ke cewa gadar da ke lardin Zango na lardin Zanji ɗin ta ruguje ne da misalin ƙarfe 8 da mintuna.